Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin Daily Word. A wannan darasin za mu bayani ne akan ER da kuma OR idan suka zo a gaban wata kalma. Kamar yadda muka faɗa a darasin koyon karatun Turanci, muka ce idan OR ko ER ya zo a gaban wata kalmar da da ka sani babu wannan ER da kuma OR ɗin, za ka kira wannan ER ɗin da kuma OR ɗin kamar kiran A namu a Hausa. Kamar muka ba da misalin da idan ka ga wannan za ka ce dakta. Duk da cewa OR ne a ƙarshe, amma ya sa ya zama dakta ba doctor ba. Haka a cikin misalan dai muka nuna cewa ER shi ma zai ce A ɗin. Kamar misali, ka zo ka samu wannan kalma, za ka ce farmer. A ƙarshen dai za mu ga ER ne, amma duka mun kira shi a A, sai ya zama farmer. A wannan darasin kuma za mu duba menene ko kuma idan an yi wannan ƙari, ya yanayi ko kuma wani irin ma'ana ne zai ƙara wannan asalin kalma. Ko kuma in ce wani irin sauya ma'anar asalin kalmar nan ne wannan ER ko OR kan iya yi idan aka sa a gaban kalmar da da ka sani babu wannan ER ɗin. Idan mu manta ba, kamar yadda muka darasin da ya gabata, muka ce ƙari da za ka yi a kalma za mu ce affixation, idan muka ƙara a gaba kuma za mu ce suffixation. Ashe a nan mun yi suffixation ne, ƙarin wannan ER ɗin ko kuma OR ɗin. Idan ka zo ka samu ER ko OR a gaban wata kalmar da da ka san ma'anarta, sai kuma ka zo ka ga wannan ƙari, za ka kira wannan kalma ko kuma ma'anar wannan kalma zai canza zuwa mai yin wannan abun da wannan kalma take nufi tun asali. Misali, idan muka ɗauki wannan kalma, ana kiranta da call, ma'ana kira. Idan muka zo muka ƙara ER a gaba, za ta ce caller, ma'ana mai kira. Kamar misali, zan iya ce maka "Who is the caller?", ma'ana waye ne yake kiran ko kuma waye ne mai kiran. Sannan misali na gaba shine za mu zo mu ga wannan kalma, yadda ake kiranta a Turanci shine sell, ma'ana sayar. Idan ko muka zo muka ga ER a gabanta, za mu ce seller, wadda ma'ananta zai ɗan gyaru ko kuma in ce zai canza zuwa mai sayarwa. Ashe kenan idan muka ce seller, muna nufin mai sayarwa. Idan na ce maka food seller, ina nufin mai sai da abinci. Idan na ce maka car seller, ina nufin mai sai da motoci. Duk wani abun da na zo na sa masa seller a gaban wata kalma, misali sai na faɗi wani abu sai na sa seller, ina nufin mai sai da wannan abun ne. Ashe duk abun da kake so ka nuna mai sayarwa, kawai za ka kira sunan abun sai ka ƙara seller a gaba. Wannan seller yana nufin mai sayarwa. Sannan misali na gaba shine wannan kalmar za mu kira ta da give, ma'ana bayar. Idan muka duba yadda muka karanta wannan kalmar, ya saba da dokokin da muka koyar na koyon karatun Turanci, inda muka ce idan ka zo ka samu I a irin wannan wurin, za ka kira shi da kamar a. Kaga kenan wannan idan za mu bi dokokinmu na koyon karatun Turanci, za mu ce sai dai ta karanta a matsayin give, kuma a nan yadda take give ne. Shi yasa muke faɗa duk lokacin da kake karatun Turanci, aƙalla za ka samu waɗansu kalaman da ba za su bi waɗannan ƙa'idoji wanda za su taimaka maka wurin karatun Turanci ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ke ƙara wa Turanci wahalan karatu. Sai dai kamar yadda muka faɗa dai, kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na kalaman Turanci suna bin waɗannan ƙa'idoji da muka koyarwa. Don haka wannan kalmar za mu ce mata give, ma'ana bayar. Idan ko na ƙara R a gaba, tun da dama tana da E nata, sai ta zama giver, ma'ana mai bayarwa. Sannan misali na gaba shine inda muka zo muka samu wannan kalmar, za mu kira ta da compute. Ma'anar wannan kalma shine yi lissafi ko kuma ce lissafa ko kuma ce lissafta, ma'ana ka yi lissafi. Idan muka ƙara ER, za ta karanta a matsayin computer, ma'ana mai yin wannan lissafi ɗin, ko kuma in ce na'ura mai yin wannan lissafi. A sha taƙaice, in aka ce kwamfuta ana nufin na'ura mai lissafi. Shi yasa mu muke kiranta da na'ura mai ƙwaƙwalwa a Hausa. Ma'ana compute yana nufin lissafta. Shi yasa wani lokaci a physics da sauran wasu tambayoyin da suka shafi lissafi, sai ka ji ana ce maka "Compute the frequency when wavelength and velocity of light are so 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 so", misali kamar a physics kenan. Don haka compute ana nufin lissafta ko kuma kai lissafi ko kuma ka gano ta hanyar yin lissafi. Idan muka je kalma ta gaba, ita ce write. Idan aka ce write, ana nufin rubuta. Don haka idan muka ƙara ER, za ta zama writer, mai yin wannan rubutu ko kuma wanda ya rubuta. Sannan kalma ta gaba ita ce control. Idan aka ce control, ana nufin tafiyarwa ko kuma kula da ko kuma misali tafiyar da wani abu. Don haka idan muka ce controller, muna nufin wanda yake tafiyarwa ko kuma mai jagoranta.
Idan muka duba da kyau, za mu ga shi ma wannan ER ɗin ne ya sa ya canza daga wannan tafiyarwa zuwa mai yin wannan tafiyarwa, ko kuma in ce mai tafiyarwa. Sannan kalma ta gaba ita ce teach. Idan aka ce teach, ana nufin koyar. Don haka idan muka ƙara ER a gaba, za ta koma teacher, ma'ana mai koyarwa. Shi ma wannan dai ER ɗin ne ya sa ya koma mai yin wannan asalin ma'anar kalma ɗin. Sannan misali na gaba shine heat. Idan aka ce heat, ana nufin ɗuma ko kuma zafafa, kamar in ce ruwa, kamar in ce ɗuma ruwa shine ce heat the water, ma'ana ɗuma ruwan. Idan muka ƙara ER a gaba, zai zama heater, ma'ana mai ɗuma wannan ruwa. Wannan sunan ana ba wannan abun da yake amfani da lantarki gurin zafafa ruwa, ma'ana heater kenan da muka sani. Wannan shine kaɗan akan ER kenan. Sai OR. Shi ma wannan OR yana amfani ne kamar yadda wannan ER ɗin yake, ma'ana daga abu zuwa mai yin wannan abu. Idan muka ɗauki OR muka ƙara a gaban kalma kamar act, asalin kalmar act tana nufin yi acting ko kuma yi wani abu ko kuma yi kamar irin wasan kwaikwayo. Don haka idan muka ƙara OR a gaba, sai ta zama actor, ma'ana mai yin wasan kwaikwayo. Misali na gaba kuma ita ce kalmar da take nufi calculate, ma'ana yi lissafi ta hanyar haɗawa da ɗebewa har ka samu amsa. Don haka idan na ce calculate, ina nufin ka yi calculating kamar dai da muka sani. Idan muka ƙara OR a gaba muka cire E ɗin nan, sai ta zama calculator, ma'ana abun da ke yin haɗawa, ɗebewa, multiplication da division har ya samu amsa. Shine wannan na'urar lissafi da muke kira calculator. Kalma ta gaba ita ce kalmar collect. Idan aka ce collect, ana nufin tattara ko kuma kakkarɓa ko kuma karɓa. Idan muka ƙara OR a gaba, za ta zama collector, ma'ana mai tattare-tattare ko kuma in ce mai ɗebowa, ma'ana mai kakkarɓawa ko kuma mai kakkarɓowa. Sannan kalma ta gaba ita ce elect, ma'ana yi zaɓe. Idan muka ƙara OR a gaba, sai ya zama elector, ma'ana mai yin wannan zaɓe. Har yanzu kalma ta gaba shine direct, ma'ana santa ko kuma a nuna ko kuma nuna hanya kenan ko kuma tafiyar da. Da muka ƙara OR a gaba, sai ya zama director, ma'ana mai nunawa ko kuma mai tafiyarwa, wani lokaci kamar irin banki ko wata ma'aikata, ma'ana shugaba na wani ma'aikata kenan. Sannan kalma ta gaba ita ce govern. Idan aka ce govern, ana nufin mulka, kamar misali wani yanki na ƙasa ko mutane ko kuma wani ma'aikata. Don haka idan muka ƙara OR a gaba, zai zama governor, ma'ana mai yin wannan aiki ko kuma in ce mai mulka ko kuma mai mulkin wani yanki ko wata ma'aikata ko wasu mutane. Kalma ta gaba kuma ta ƙarshe ita ce instruct. Idan aka ce instruct, ana nufin yi ba da umarni ko kuma ba da ƙa'idoji. Idan muka ce instructor, muna nufin wannan mai ba da ƙa'idoji ko kuma mai nunawa. Wannan ma sai mu ce shugaba ne na wani wuri. Ma'ana shugaba ne wanda zai iya lissafa muku wasu ƙa'idojin da za ku bi. Ma'ana shi ma dai aƙalla sai mu ce kawai shugaba na wani wuri. Kamar yadda muke ta faɗa, duk lokacin da ka samu wata ƙa'ida da za ka bi na koyon karatun Turanci ko kuma na fahimtar wasu ma'anonin kalaman Turanci, za ka samu aƙalla wasu kalaman da ba su bi wannan jeri na wannan ƙa'idojinka ba. Misalin kalmar da ba ta bin wannan tsari na OR har ya canza ma'anar wannan kalma zuwa ga mai yin wannan ma'anar kalma ɗin ita ce doctor. Kalmar doctor ba asalin kalmar Turanci ba ce, domacin kalmar doctor wannan OR ɗin da aka sa a gaba ba wai an sa shi ba ne, asalin kalmar ne ta zo da shi. Don haka ba za ta bi tsarin ko kuma in ce ba za ta bi jerin waɗannan kalamai ba. Asalin kalmar ma ba na Turanci ba ne, kalmar Latin ce wacce take nufin malami, ma'ana doctor tana nufin teacher a cikin Latin ko kuma in ce a cikin yaren Latin. Idan kana da wasu kalaman da ba su bi wannan tsarin OR na har wannan OR ɗin ya sa ko kuma ya canza ma'anar wannan kalma zuwa ga mai yin asalin ma'anar wannan kalma ɗin, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Haka in ka samu na ER ma, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma wasu darussan da suka wuce a baya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.